Buɗe wani sabon babi mai ban tsoro da fargaba a rikicin Gabas ta Tsakiya, inda a yanzu aka daina maganar ɓoye-ɓoye, aka koma nuna wa duniya ƙarara cewa lokacin sulhu na neman ƙurewa. Wannan ba wai jita-jita ba ne ko kuma labarin kan titi. Wani abu ne da gidan talabijin ɗin ƙasar Iran suka nuna, inda aka sanya hotunan manyan shugabannin Isra'ila a cikin da'irar bindigu, ana tura musu da saƙon cewa ku shirya, mun ƙayyade lokacin mutuwarku. Sai dai tambaya mai muhimmanci ita ce, shin duniya na dab da ganin ɓarkewar wani yaƙi da zai iya gigita yankin gaba ɗaya? Ko ko wannan wani sabon salo ne kawai na yaƙi da ƙwaƙwalwa domin tsoratar da abokin gaba a teburin sulhu? Abin da ke faruwa a halin yanzu ya yi nuni da ƙololuwar takun saƙa da ke tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Isra'ila. Wata tashar talabijin mallakar gwamnatin Iran ta watsa wani shiri na musamman da ya ɗauki hankalin duniya, inda ta fitar da jerin sunayen wasu manyan jami'an Isra'ila guda bakwai waɗanda ake zargin cewa suna cikin jerin waɗanda suke son su kai wa hari. Wannan lamari yana zuwa ne a daidai lokacin da ake cikin wani yanayi mai sarƙaƙiya, inda a gefe guda ake ƙoƙarin tattaunawa ta hanyar diflomasiyya tsakanin manyan ƙasashen guda biyu. A gefe guda kuma ana musayar kalamai masu zafi da nuna wa juna yatsa. Ba wai kawai batun siyasa ba ne, batu ne da ya shafi tsaron ƙasa, makaman nukiliya da kuma makomar zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Kafin mu ji cikakkun bayanan sunayen da aka ambata, yana da kyau mu ɗan yi nazari akan ma'anar wannan mataki da Iran ta ɗauka. Masu fashin baki a harkokin tsaro suna ganin cewa fitar da hotunan manyan jami'ai a talabijin da alamar bindiga a kansu sako ne kai tsaye cewa Iran tana son nuna wa Isra'ila cewa tana da bayanan sirri game da su, kuma tana da ƙarfin ikon isa gare su a duk lokacin da ta ga dama. Amma tambayar da ke zuciyar kowa ita ce, shin wannan barazana ce ta zahiri da za ta kai ga ɗaukar matakin sojan nan take, ko ko wata hanya ce ta ƙarin nauyi a ma'aunin tattaunawar da ake gudanarwa tsakanin Tehran da kuma Washington a Geneva? Idan muka yi la'akari da yanayin da ake ciki, za mu ga cewa kowanne ɓangare yana ƙoƙarin nuna cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare manufofinsa. A cikin shirin da aka watsa a tashar hukuma ta Iran, an nuna hotunan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da wasu manyan hafsoshin tsaro, inda aka sanya hotunansu a ƙarƙashin alamar bindigu, wato crosshairs a turance. Wannan alama ce da ake fassara ta a duniya cewa an gama tantance hadafi, yanzu abin da ya rage kawai shine a kai hari. Jerin sunayen kuwa sun haɗa da manyan jami'ai masu ƙarfi a gwamnatin Isra'ila, ba wai ga Netanyahu kaɗai ba. An ambaci daraktan hukumar leƙen asiri ta Mossad, wato David Barnea, ministan tsaro Isra'il Katz, babban hafsin sojan IDF Eyal Zamir, shugaban sansanin leƙen asiri na soja Shlomi Binder, da kuma shugabannin sashen sadarwa na rundunar sojin. Ba hotuna kawai aka nuna ba, mai gabatar da shirin ya yi wani gargaɗi mai ɗauke da saƙo musamman a cikin harshen Yahudanci, wato Hebrew. Ya bayyana ƙarara cewa za mu ƙayyade lokacin mutuwarku, kuma ku jira drones ɗinmu na Ababil. Ababil dai sunan wani jirgi ne mara matuƙi, wato drone, wanda Iran ta ƙera, wanda wannan ya zama wani saƙo ne da aka tsara shi cikin nutsuwa da kuma salon wasan kwaikwayo domin ya shiga zukatan mutanen da ke wajen Iran, musamman ma a cikin Isra'ila. Sai dai fa amma duk da wannan barazana, Isra'ila ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen mayar da martani ta wata siga daban. A ranar da aka fitar da wannan shiri, rundunar sojojin Isra'ila IDF ta fitar da wata sanarwa da ba a saba ganin irinta ba a cikin harshen Farisa, wanda shine yaren mutanen Iran. IDF ta fitar da wannan sanarwa ne a dandalinta na X, ta kuma kira ga al'ummar Iran waɗanda suke da kishin ƙasa da su yi gaggawar tuntuɓar hukumar leƙen asiri ta Mossad. Saƙon ya ƙunshi adireshin Telegram na musamman da ke da alaƙa da Mossad. Sannan suka yi alkawarin cewa duk wata tattaunawa za ta kasance ta sirri. Wannan mataki na Isra'ila na neman haɗin kan 'yan ƙasar Iran kai tsaye ana ganin shi a matsayin wani yunƙuri na neman masu son rushewar tsarin gwamnatin Iran. Sannan ba wannan ne karo na farko da Isra'ila ke yin irin waɗannan yunƙuri ba, domin shekaru da dama rundunar IDF tana kula da shafukan sada zumunta a cikin harshen Farisa domin ƙalubalantar labaran da ke fitowa daga Tehran. Sai dai a yayin da ake wannan musayar kalamai da barazana, a gefen siyasa da diflomasiyya kuma abubuwa na ƙara zafi. Tehran tana tsaka da tattaunawa da Washington game da shirinta na nukiliya, wanda wannan ya zama wani ƙoƙari ne na kaucewa yiwuwar ɓarkewar yaƙi. Jami'an diflomasiyyar Amurka da na Iran sun gudanar da tattaunawar a taƙaice a Geneva, ƙasar Switzerland. Sai dai uranium da ake sarrafawa a fitar da shi daga Iran. Sannan na biyu, dole ne a kawar da ikon sarrafa sinadarin gaba ɗaya a cikin ƙasar, wato a rusa kayayyakin aikin da ake amfani da su. Na uku kuma, dole ne a takaita ƙera makamai masu linzami, musamman waɗanda ke iya yin tafiyar kilomita 300. Na huɗu kuma, dole ne a rusa ƙungiyoyin da Iran ke ɗaukar nauyinsu a yankin, waɗanda Netanyahu ya ce a yanzu sun yi rauni amma suna ƙoƙarin farfaɗowa. A gefe guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya shiga cikin maganar, inda ya yi gargaɗin cewa idan aka kasa cimma yarjejeniya, sakamakon zai iya zama mai muni sosai. Sannan ya ce Iran suna da matuƙar taurin kai wajen tattaunawa, amma ya ce yana fatan za su yi sassauci don gujewa bala'in da zai iya biyo baya. Daga ɓangaren Iran kuwa, jagoran juyin juya hali na Iran ya yi wani jawabi mai cike da ƙalubale ga Amurka. Ya ce tsawon shekaru 47 Amurka tana ƙoƙarin ganin bayan Jamhuriyar Musulunci, amma ta kasa. Ya jaddada cewa Iran tana nan daram, kuma ko manyan jiragen ruwan yaƙi na Amurka ba abin tsoro ba ne a wurinsu, domin suna da hanyoyin da za su iya nutsar da jiragen ruwan a cikin ruwan teku. Khamenei ya jaddada cewa Iran ba za ta amince da sakamakon tattaunawar da aka riga aka tsara shi tun kafin a fara tattaunawar ba. Yana mai cewa gwamnatinsu da kuma al'ummar ƙasar Iran abu guda ɗaya ne wanda ba za a iya raba su ba. Wanda wannan yanayi da muke ciki yake nuni da cewa duk da ƙoƙarin da ake yi na samun maslaha a teburin sulhu, har yanzu akwai sauran rina a kaba. Barazanar da ke fitowa daga ɓangarori biyun na ƙera makamai da leƙen asiri yana nuna cewa yankin Gabas ta Tsakiya yana kan wani siraɗi inda ƙaramin kuskure zai iya jefa miliyoyin jama'a cikin mawuyacin hali. Kuma a yanzu duniya na ci gaba da zuba ido domin ganin yadda wannan dambarwa za ta kaya. Shin diflomasiya za ta iya yin nasara, ko kuwa waɗannan kalamai na "ku jira a Babil" da kiraye-kirayen leƙen asiri za su zama mataki na farko domin shiga fagen yaƙi? Lokaci ne kaɗai zai ba mu wannan amsar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.